Lissafin siyasan Atiku na 2027 yana tafiya daidai. Bari in gaya muku wani abu. Kun ga last election, Atiku Abubakar state ɗaya ne, na ma magudi aka yi, state ɗaya ne bai ci a North East ba. Arewa maso gabas, Atiku ya ci Gombe. Mutanen Gombe sun zaɓi Atiku, massive vote ya samu a Gombe. Atiku ya ci Bauchi. In fact, PDP ba taɓa cin Yobe State ba, amma a lokacin sun zaɓi Atiku Abubakar, Atiku ya yi nasara a Yobe State. Atiku ya yi nasara a Adamawa State. Kawai state ɗin da bai ci ba Atiku, ina ga state ɗin Maiduguri ne, amma ya ci Taraba. Ko Labour Party ko, amma dai ya ci Taraba. State da bai samu ba kawai shine Maiduguri. Maiduguri ma ya ci, an yi magudi ne, saboda ba a so mataimakin shugaban ƙasa ya samu rashin nasara a ce bai da capacity. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake samun barazana za a sauke shi, za a sauke shi, saboda Maiduguri bai kawo shi ba. Last election an yi magudi ne. Bari in gaya muku wani abu. The only region da Atiku zai samu barazana a 2027 shine Southwest, yankin Yarabawa. Ina gaya muku, yankin Yarabawa. Ba wai ina nufin cewa ba zai ci wani, amma percentage na vote da zai samu ba zai kai na last election da ya faru ba. Amma ina tabbatar muku cewa Atiku zai yi nasara a South East. Kun ga Peter Obi da kuke ganin shi nan? Yana da capacity. For the first time ya fito zaɓe ya samu miliyan 6.100. Ko da a ce in ya ce zai ƙara fitowa ba zai yi nasara haka ba, amma mataimaki ne, zai samu ƙuri'a fiye da yake tsammani, zai kawo wa Atiku ƙuri'a fiye da yadda kake tsammani. Don Peter Obi gaba ɗaya yankin Igbo ɗin nan, state guda biyar ɗin nan, Abia State, Anambra State, Imo State, Enugu State, duk wannan state, Ebonyi State, duka Peter Obi zai share su, zai kawo Atiku Abubakar. Sai mu je South South. Forget cewa kar ka yi tunani, kar ƙaramin tunanin ka ya baka cewa ai Bola Tinubu ya gwamnan su ɗan APC ne a Edo State, ai Bola Tinubu gwamnan su a Akwa Ibom APC ne, ai a Delta State APC ne, ai Port Harcourt APC ne. Forget. Okowa last election ba yana gwamna, yana kan takarar mataimakin shugaban kasa ba na Atiku, amma ya faɗi a Delta State, Peter Obi ya kada shi. Peter Obi in faɗi ya samu kusan 500 votes. Bari in gaya muku wani abu. The influence na Peter Obi da yake da shi a South East da South South ya wuce yadda yake tsammani. The whole state da nake gaya maka na South South da South East, Peter Obi zai kawo wa Atiku. Kun ga region guda biyu. Eh? Sai mu zo North Central. Yes, North Central, Bola Ahmed Tinubu yana da influence. Yana da influence na a Plateau State, yana da influence a state kaman Abuja. Abuja wannan karon zai yi nasara a Abuja. You understand? Ko za a yi 50-50 tsakanin jam'iyyar ADC da APC a Kaduna, a Abuja. Don ina tabbatar maka Inyamuran da suke Abuja da kuma Hausawa da Fulani sun fi, za su yi kunnen doki ma da 'yan ƙasa a Abuja. Sannan a North Central, maybe ADC da APC za a yi 50-50. Maybe za a yi 50-50 ko kuma za a yi 60, ADC ta samu 60, APC ta samu 40%. Sai mu zo yankin Northwest. Hmm? Bari in gaya muku wani abu a yankin Northwest. The last election, Atiku ya ci Kaduna State, Atiku ya ci Katsina, amma vote ɗin bai wuce 3000 ba. Ina ga Atiku ya ci Kaduna da Katsina ne kaɗai. Atiku bai ci Kebbi ba, bai ci Sokoto ba, bai ci Kano ba, bai ci Jigawa ba, sai dai ya samu vote da yawa, ya samu percentage fiye da 40%, 45% ya samu a wani state. To, siyasan Kano ya bambanta da kowane siyasa because mutanen Kano suna yin mutum ne, ba wai suna yin jam'iyya ba ne. So ban san yanda 2027 zai ƙarasa ba. Har yanzu siyasan Kano ba za ka iya yanke hukunci ba, saboda akwai wanda za su shigo jam'iyyar ADC nan gaba.
Maybe zuwa nan gaba shine zai determine cewa ya siyasan 2027 zai kasance a Kano, amma yanzu ya yi wuri. Amma ina tabbatar maka cewa Atiku zai samu ƙuri'a fiye da kake tsammani a yankin Northwest. Atiku zai ci North East, zai ci South South, zai ci South East, zai samu North Central, zai samu North West. Bola Tinubu, ina gaya maka, Bola Tinubu inda zai samu massive vote shine South West. Amma duk kuɗin da zai kashe, ina gaya muku, zai ba da mamaki. Bola Tinubu, ina gaya muku, 2027 za a kada shi a zaɓe. Ka sa a mind ɗinka, in Allah ya yarda 2027 za a mugun kada Bola Ahmed Tinubu. Kar a sa maka propaganda, a sa maka jita-jita cewa a Bola Tinubu ba Jonathan bane fa, Bola Tinubu zai yi ko halin ya duk inda zai iya ga ya winning zaɓe. Bari in gaya muku, da na ɗauka cewa Bola Tinubu ɗan siyasa ne, amma yanzu na gane cewa abin da yake amfani da shi shine manipulation. Yana amfani da social media, yana amfani da gidan jaridu, yana yatsa propaganda, ƙarya. An gano siyasan shi propaganda ne. Bai yi abu ba ya ce ya yi, you understand? Propaganda ya yi yawa a siyasan Bola Tinubu. Sannan kuma yana amfani da jami'an tsaro, yana ba wa 'yan adawa tsoro, shine abin da yake yi. Amma shi bai yadda a yi free and fair, yana tsoron free and fair election saboda yana tunanin cewa zai faɗi a zaɓe. Yana tunanin policies da ya kawo zai yi sanadiyan faɗuwan shi a zaɓe. Shi kansa ma bai yarda da kanshi ba. Kuma ɗan siyasa ne wanda 'yan siyasa da yawa ba su yarda da shi ba, saboda zai yi amfani da kai, bayan ya samu abin da yake yi, manufanka ya ƙare, abin da yake nema a gunka ya ƙare, sai ya dumping ɗinka ya rabu da kai. Misali, abin da ya wa El-Rufai, abin da ya wa Ganduje, sannan abin da ya Marafa na Zamfara. So haka siyasan shi yake. Siyasansa shine use and dump. Bari in gaya muku wani abu. Ka sa a zuciyanka, gwamnonin Arewa za su yi anti-party ne, ko ba su shiga jam'iyyar ADC ba, suna tare da jam'iyyar ADC. In baka sani ba ka sani, za su yi Atiku Abubakar ne. Insha Allah muna tsammata Atiku Obi 2027 su ne za su yi nasara da yardan Allah. Allah ya ba mu nasara. Amin.